Yanzu baba sai ga mana ɓangaren maza wanda yake fitowa a uba.
Ah, to ai in dai a ɓangaren maza ne wanda yake fitowa uba, ai gaba ɗaya gaskiyar magana babu kamar a ɗan magora a gurina.
Bashir na Yaya kenan.
Bashir na Yaya. Bashir na Yayan nan kusan dogon lokaci tun ana drama ta da, mafi yawanci in mun je harkar drama nakan mai da hankali a kansa, kallon abubuwan da yake yi. Gaskiyar magana har a yau muna tare, mafi yawanci in za mu zo fim da shi ma ana ganin mu sai dai ya zo wa na, ya zo wa na, in zo kaninsa. To haka mukan tafi da shi. Saboda haka gaskiya
Tunda akwai shaƙuwa a tsakani. A kasa aka ci dama in shaƙuwa ta yawa sai ga ana ɗebo kamanni ma.
Gaskiya shine Bashir na Yaya, wato shi ne a wannan ɓangaren mutum ɗaya a cikin masu taka rawar iyaye wanda ya fi burge ni.
Gaskiya ne baba. To baba, mun ji wani, sai ɓangaren mata.
To a ɓangaren mata jarumai. A ɓangaren mata jarumai, gaskiyar magana akwai 'yata wadda duk lokacin da aiki ya haɗa mu da ita takan ɗauka tamfar uba ɗin ne ni.
Gaskiya ne baba.
Gaskiyar magana. To kuma babu kamar Hafsat Idris.
Hafsa Idris kenan.
Eh, Hafsat Idris. 'Yata ta cikin fim ɗin
Abin ne da yawa.
Kaka ɗau wannan a ciki, wato cikin fim ɗin Rariya. Cikin fim ɗin Rariya.
Fim ɗin Rahama Sadau kenan.
Fim ɗin Rahama Sadau, Sadau Movies. To ita wannan Hafsat Idris, gaskiyar magana ita ce yarinya jaruma guda ɗaya da na fi kallon san abubuwan da take gudanarwa a cikin fina-finanta.
Eh. To sai ka faɗi wannan na ɓangaren 'yan mata. To sai ɓangaren waɗanda suke fitowa a iyaye.
Mata ko maza?
Mata.
To in a cikin ɓangaren waɗanda suke fitowa ne a iyaye mata, gaskiyar magana Hajara Usman.
Maman Hajja kenan.
Maman Hajja. Gaskiyar magana.
To wayannan amsoshin da muka yi guda huɗu ga su, kowanne ga amsoshin su nan ɗaya bayan ɗaya. To yanzu baba, a lokacin da ka tsinci kanka a cikin shiri mai farin jini, waton Daɗin Kowa, kai ne ka ce a'a, ni na fi son role wanda zan musguna wani ko wata, kai ka zaɓa, ko kuwa a'a cancanta aka bi aka ga cancantar a duba a kira ka kawai ka hau kan wannan role ɗin, kai ne zaka bada yadda ake son abun, ko a'a ya abun ya kasance, a'a audition ka je ka ci, to ya dai abun ya kasance?
To a gaskiyar magana duk waɗannan tambayoyi da ka lissafo, gaskiyar magana a Daɗin Kowa Wasa Farin Girki audition muka shiga, aƙalla da ni da mutane sun kai guda 20.
Duk kuma role ɗaya.
Domin kuma a yi picking ɗin role na Malam Barau headmaster. Wanda a cikin waɗannan mutane da muka shiga, gaskiyar magana kafin ma mu zo mu bar gidan, waɗansu daga ciki ma dama duk suna ganin cewa ai kai kawai role ɗin nan kai ya fi dacewa da kai. To gaskiya a nan aka shiga, kuma cikin ikon Allah ya bani nasarar ɗaukar wannan role, wanda kuma har yau ake ganin cewa ashe dama ɗin Allah cikin ikonsa ya lamunce a cancanta ɗin.
Gaskiya ne, zaɓin Allah ne wannan.
Wannan shine.
To shin a lokacin da aka baka script, wanne daɗi ka ji a ranka? Ran da ka fara karɓa ka ce ga script zo ka karɓa, wanne farin ciki ka shiga a wannan lokaci?
To gaskiyar magana dukkan abin da aka ce za ka shige shi a kusan lokacin za a fara shi, ka fahimta? To akwai yanayi da zai samu canjuwa gare ka.
Gaskiya ne.
Saboda za ka shiga cikin waɗansu mutane daban da waɗanda ka saba aiki da su a Kannywood. Za kuma ka karɓi waɗansu ayyuka waɗanda watakila tsarin su ya bambanta da kai wanda ka baro.
Wanda kake a ciki.
To wannan gaskiyar magana shine na ji daɗi ƙwarai da gaske. Amma dai tunda ina cikin aikin na san abin da aka ce wannan shine abin da za ka yi, to shine kawai zaɓi na.
Wanne jan hankali za ka yi ga masu kallon ka? Ka san yawancin mutane kowa da yanda fuskantarsa take. Kallon shirin Daɗin Kowa ake kamar gaske, live ne ma ake yi take yanke. Wani yanzu kallon abubuwa da dama baba yake maka. Wani zai ce kana da son kuɗi, wani ya ce ka musguna wa 'yan riƙo da take hannunka. To da jan hankali za ka yi ka gaya musu cewa fa abin nan fa wasa ne kawai, ana yin sa ne domin mutane su farga akan wasu halayya da wasu mutane suke yi.
Salamu alaikum.
Amu alaikas salam.
Ni a ɓangare na Bana buƙatar kowa ya kalli wasa ake. Ni so nake mutum ya kalle shi a reality.
Gaske ne.
Na fi so idan misali ya ta Raliya na yi mata wani hukunci wanda yake jin hukuncin shi bai yi masa ba. Idan ma da kuka in samu yayi kuka, a lokacin da yayi kuka ɗin nan, lokacin saƙona
ya je. Gaskiya ne.
Ni a wajena fim gaskiya ne.
Gaskiya ne, ba wasa ba.
Bana ɗauka cewa wasa nake. Shi yasa duk lokacin da nake yin fim zaka ga babu alamar wasa.
Aikin kai, aikin kawai ake.
Ni Fim ne, fim ne, na ɗauke shi reality. Idan bayan ba fim ake ba, to kuma duk wanda ya san ka, ya san abubuwanka, zai ga kuma ba haka kake ba.
Gaskiya ne, wanda ya san ka a reality kenan.
Sannan maganar wani zai kalli cewa ko ka fiye son kuɗi ko wane ne a cikin fim, to ba wanda yake zuwa a fim ba shi da son kuɗi. Kowaye in ya zo a fim yana da son kuɗi.
Gaskiya ne, baba.
In an bashi zai karɓa, musamman Daɗin Kowa. In ka tsaya Daɗin Kowa kana kallo, sai ka ga wani kare ne ba bara ba.
Kowa.
Duk wanda aka zo ɓangaren nasa, in dai sun gifta, to sai ka ga Kuma a rayuwar mu ta yau ma, irin abin da yake faruwa kenan, da abin da ya gifta kuɗi zaka ga mutane sun bi shi.
sai ya karɓa. Sosai.
Wannan shine gaskiyar magana.
To yanzu baba, ka san aka ce kowa akwai yanayin kyauta da masoya suke bawa wanda suke yake fans nasu. To baba, kai wacce kyauta ka fi so kai a karan kanka a yi maka? Misali, in ko wani daga wani gari ko wata daga wani gari tana so za ta yi maka wata kyauta, me ka fi so a baka?
To, kyaututtuka dai yanzu waɗanda akan yi murna da su, ai kyaututtuka ne waɗanda idan kai ɗan ƙarami ƙarami ne, sai ka faɗi irin taka kyautar da kake so a yi maka. Ko ba haka ba?
Eh.
Amma babu wanda za ka hira da shi ya gaya maka kamar yadda ya taɓa faruwa ga Baba Sodangi. Ana hira da shi, waɗansu suke tambayarsa, ya ce shi ba abin da ya fi so a yi masa kyautarsa irin kuɗi. Aka ɗau wannan abun har a jarida aka buga.